سلام عليكم تحيتنا، تحية إسلام من ربنا، فعند اللقاء نحيي بها، وعند افتراق فهي قولنا، بها تختتم صلوات لنا، فنعم الصلاة بها فوزنا. تحية أهل الجنان الرضا، فيا رب طيب بها نزلنا. وقال النبي عليه السلام: فأفشوا السلام فذا فضلنا. يسلم صغير على من كبر، فقد أدبانا به ديننا. سلام سلام لأهل السلام، تحية إسلام من ربنا.
Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya su tabbata ga Allah madaukakin sarki, wanda ya bar mana aran rayuwa, ya ba mu lafiya, ya kaddara mana mu sake haɗuwa a wannan yammaci na Asabar, daren Lahadi, daren 21 ga watan Rabi'un Thani, hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1445, wanda ya daidai da 4 ga watan 11 miladiya 2023 in ya inganta. Allah madaukakin sarki ya sake tara mu a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin marigayi sarkin Ƙofar Zazzau, Alhaji Dambo Mai Sa'a. Allah madaukakin sarki ya ji kanshi ya gafarta masa. A nan unguwar Ƙofar Gaya cikin garin Zaria, jihar Kaduna, Najeriya. A ci gaba da karatunmu na Alkur'ani mai girma da kuma bayanin abin da Allah ya hore na wasu daga cikin abin da ayoyin suka kunsa na ma'anoni da hukunce-hukunce kamar yadda malamai suka rubuta. Allah madaukakin sarki ya datar da mu da alkhairi. Muna nan a wannan sura mai tarin albarka, Suratu Ali Imran. Za mu tashi aya ta nawa? Aya ta 25. Akan ayar za mu tashi? To, bismillah ar-rahman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa, fa kaifa idza jama'nahum li yawmin la rayba fihi wa wuffiyat kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Yaya al'amari zai kasance, a wani irin hali waɗancan mutane za su tsinci kansu idan muka tara su a wani yini da babu tantama a cikinsa, ba shakka ba kokwanto game da afkuwarsa wannan yini? Sannan aka baiwa kowace rai sakamakon aikin da ta aikata, alhalin su kuma bayi da za a ba su sakamakon ayyukansu ba a zaluntar su, ba za a zalunce su. Malaman tafsiri suka ce wannan ayar Allah Maɗaukakin sarki yana ƙara jan kunni ne ga waɗancan kafirai waɗanda aka ba su wani kaso, wani rabo na littafi, amma kuma bayan haka sai wasu daga cikinsu suka juya baya suna masu bijirewa. Allah madaukakin sarki ya ce, alam tara ilal ladina utu nasiban minal kitabi, ko sai me?
Yud'auna ila kitabillahi liyahkuma bainahum, ana kiransu zuwa ga littafin Allah dan ya zama yin hukunci a tsakaninsu. Thumma yatawalla fariqun minhum wa hum mu'ridun, sai wasu daga cikinsu, wani ɓangare daga cikinsu su juya baya suna masu bijirewa. Suna yin haka ne zalika bi annahum qalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'dudat, saboda wani wahami, wata ƙarya da suka gina aƙidarsu a kai na cewa azabar wuta ba za ta shafe su ba sai wasu 'yan kwanaki ƙididdigaggu. Sai Allah madaukakin sarki ya ce, to me suke tsammani, yaya halin waɗannan bawa ba waɗannan bayi zai kasance dan Allah madaukakin sarki ya tattara su ranar tashin alkiyama ke? Dama shine ranar da Allah madaukakin sarki ya kira shi yawmul jami, ranar da za a tattaro dukkan bayi gaba ɗaya a tara su a gaban Allah mabuwayi da ɗaukaka. Fa kaifa idza jama'nahum li yawmin, wannan yini la raiba fi, babu kokonto a cikinsa. Malaman tafsiri suka ce a nan da Allah ya ce la raiba fihi, yana ɗaukar khabari ne bi ma'ana al-insha. La raiba fihi, kar ku tantama a cikinsa, kar ku shakka ko ta baba game da faruwar wannan yinin zai zo. Wasu malaman suka ce khabar ne kuma ma'anarsa khabariya ce. Allah madaukakin sarki yana ba da labari ne game da yinin da shike babu kokwanto, babu tantama a cikin wannan yinin, tabbas zai faru. Kuma yiwuwan faruwar wannan yini din ya tabbata a nassoshi na Alƙur'ani mai girma, ya tabbata a sunnar Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, sannan kuma ya tabbata a hankalce. Misalai da Allah mabuwayi da ɗaukaka ya buga game da tabbatar da faruwar ranar tashin alkiyama, kuma bayi da suka mutu za a sake dawo musu da rai a tara su. A cikin Alkur'ani mai girma Allah ya buga misalai masu ɗimbin yawa akan wannan. Amma a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi ma akwai hadisai masu tarin yawa da ke tabbatar da cewa akwai tashin alkiyama babu makawa. Har ma wasu hadisan manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya riƙa yin bayanin wasu al'amura da za su faru a wannan yini, a wannan rana, ranar da Allah madaukakin sarki zai tashi kowa, kuma yana cikin rukunan imani guda shida. Akwai al'imanu bil yawmil akhir, ko na biyar kenan, sannan sai imani da kaddara ta alkhairi ko ta sharri. A hankalce, hankali yana tabbatar da cewa lallai akwai tashin alkiyama, domin ba makawa shi hankali ya san cewa tunda Allah madaukakin sarki ya halicci bayi a irin wannan sigar, ya kuma ce masu dukansu ku zo ku yi aiki, idan kun yi aikin zan biya ku. Wasu suka yi aikin, wasu kuma suka ƙi yin aikin. To a hankalce hikima ba ta hukunta a ce an ba da aiki wasu sun yi wasu ba su yi ba, kuma an tashi a haka, wanda ya yi ya sha wahalar banza, wanda bai yi ba ya san ransa ya ci bilis. Wannan hikima tana kore wannan. Allah Maɗaukakin sarki kuma babu wani abin da yake yi face akwai hikima a cikinsa. Mun gane jama'a, Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Allah ya ci gaba da cewa wa wufiyat kullu nafsin ma kasabat, aka baiwa kowace rai sakamakon ko kuma ladan aikin da ta aikata. Wa hum la yuzlamun, Kuma su bayi ba za a zalunce su ba. Malamai suka ce da Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa wufiyat kullu nafsin, kullu nafsin a nan ana maganar rai na mutane da aljannu, domin su ne waɗanda Allah mabuwayi da ɗaukaka ya ɗora musu umarni, ya ce su yi, ya ce su bari. A cikinsa aka samu waɗanda suka bi dokar Allah, suka bi umarninsa, suka yi masa biyayya da ɗa'a, kuma a cikinsu ne aka samu kangararru da suka bijirewa Allah Maɗaukakin sarki, suka ƙi bin dokarsa, suka zaɓi bin son zuciyarsu ko biyayya ga wani Allah Maɗaukakin sarki a cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hana aikatawa. A cikin mutane da aljannu ne ake samun wannan. Saboda haka da Allah ya ce wa wufiyat kullu nafsin a nan ana nufin waɗanda za a ba su sakamako ranar tashin alkiyama, ana maganar mutane ne da aljannu, domin su ne almukallafuna. Babu wani mukallafi sai in ya zan mutum ne, sai in ya zan ko kuma ya zan aljanne a cikin waɗanda ke rayuwa a duniya. Amma dabbobi ba mukallafi na ba ne ba, tsuntsaye ba mukallafi na ba ne ba, kwari ba mukallafi na ba ne ba. An gane jama'a, waɗanda ba mukallafi na ba ne, duk da cewa Allah zai nuna isa da buwaya da ƙasaitarsa ya tashi dabbobi a yi musu hukunci, wacce take dabbar da take da ƙaho da ta cutar da dabbar da ba ta da ƙaho, a baiwa dabbar da ba ta da ƙaho dama ta rama cutarwar da dabba mai ƙaho ce mata. Wannan baya nuna cewa wasu daga cikinsu za a ba su littafinsu a hannun dama, wasu za a ba su a hannun hagu. Wannan baya nuna cewa wasu daga cikinsu za su shiga aljanna, wasu kuma za a ja su a kai su wuta. A'a, a ƙarshe duk in an gama wannan, Allah Maɗaukakin sarki zai ce da su ne ku zama ƙasa. A lokacin ne kafiri idan ya ga an ce wa dabbobi su zama ƙasa, sun zama ƙasa, shi ma zai yi buri, ina ma a ce shi ma yanzu kawai ya zama dabba, a ce masa ya zama ƙasa, domin gudu da kaucewa irin abin da yake tunkara na azabar Allah Maɗaukakin sarki a sakamakon bijirewa dokar Allah mabuwayi da ɗaukaka da yi a rayuwar duniya. Haka Allah ya ce yawma yanzuru al-mar'u ma qaddamat yadahu wa yaqulu al-kafiru ya laitani kuntu turaba. Zai ce kai consa, ina ma shi ma ya zama ƙasa, saboda ya ga dabbobi su an ce su zama ƙasa sun zama, an gama lissafinsu. An gane jama'a, kullu nafsin dai a nan ana maganar mutum da aljan, domin su ne waɗanda za a sa wasunsu a aljanna, Allah ka sa muna ci, kuma a cikinsu ne za a zuba wasunsu a gidan wuta, Allah ka tsare mu ka saba mu a cikin yan wuta. Wa hum la yuzlamun. Wa wufiyat kullu nafsin ma kasabat. Ma kasabat a nan wurin ma ɗin nan mausuliyya ce, wanda tana cikin alfazul umumi a wurin malaman usulu. Abinda hakan ke nufi, duk abin da mutum ya aikata, sawa'un na aikin lada ne ko na aikin zunubi ne, na aikin da'a ne da biyayya ga Allah, ko kuma na aikin saba wa Allah madaukakin sarki ne, sai fa an bashi sakamakon wannan aikin. Allah ya faɗa ya ce fa man ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. Dan haka ma a nan wurin tana nufin aikin lada da aikin zunubi. To yaya za a baiwa bayi sakamakon aikinsu? Za a mu'amalance su ne mu'amala iri biyu. Akwai mu'amala bil fadli, akwai mu'amala bil adli. An gani? Akwai waɗanda Allah zai mu'amalance su da mu'amala ta falala daga gare shi. Su ne muminai da suka yi aikin da'a. Domin a kowane aikin da'a, aikin lada guda ɗaya da mutum ya aikata a rayuwarsa ta duniya, za a ba shi sakamakon ranar tashin kiyama Idan aka tashi biyan shi ladan wannan aiki na da'a da ya yi, za a rubanya masa shi, rubin kuma yana farawa ne daga 10. An gane, man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha, za a bashi ladan irin wannan aikin guda 10. Daga nan yake farawa, ya wuce 10 ya kai 70. Akwai wanda falalar Allah za ta hukunta ya wuce 70 ya kai 700. Akwai waɗanda za a ninka musu, a rubanya musu sama da haka. Haka Allah ya ce, matsalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha'u wallahu wasi'un alim. Allah mabuwayi da ɗaukaka ya ce, misalin waɗanda suke ciyar da dukiyarsu saboda Allah, don neman yardar Allah, kuma suna muminai, kamathali habbatin, kamar misalin ƙwayar hatsi ne, mutum ya ɗauki ƙwaya guda ya shuka a ƙasa, ambatan sab'a sanabila, da ta tashi tsirowa sai ta fitar da zangarniya guda 7. Fi kulli sumbulatin mi'atu habba, a kowace zangarniya sai Allah ya azurta wannan zangarniyar da fitar da kai ta ƙunshi ƙwaya guda 100. Yanzu ya shuka ƙwaya nawa? Ɗaya. Nawa suka fita? Kowanne ta haifi ‘ya'ya nawa? 100. Ya zama nawa kenan duka in an hada? 700. Kuma Allah ya ce wallahu yudha'ifu liman yasha'u. Akwai ma waɗanda Allah zai rubanya musu sama da haka ga wanda ya zaɓa ya ga dama a cikin bayinsa. Allah ka sa muna ciki. Wannan game da aikin lada kenan. Su ma waɗanda za a ba su irin wannan ladan, kuma za a ba su shi daga 10 zuwa 70 zuwa 700 zuwa ninkin abin da ya fi haka, banda nau'in mutane guda biyu. An gani? Banda nau'in aiki guda biyu. Nau'in aiki na farko wanda ladansa ba zai shiga wannan tsarin ba, na 10 zuwa 70 zuwa 700 ko ya wuce haka, masu azumi. Hadisi ne kudusi ingantacce, Allah madaukakin sarki ya ce dukkan aikin da ɗan adam yake yi, mumini yake yi na aikin ɗa'a, to zan biya shi. Jingar da muka yi da shi shine a kowane aikin ɗa'a guda ɗaya zan rubanya mishi ladan sau 10 zuwa 70 zuwa 700 ko fiye. Ya ce illa sau fa innahu li, amma banda azumi, wannan nawa ne, wa ana ajzi bihi, ni kuma ni zan ba da ladan azumi. Dan haka ladan azumi za a bayar da shi ne ba tare da lissafi ba, saboda shi mai azumi ya cika sharuɗan a bayar da lada ba tare da an lissafa ko an ƙirga ba. Nau'in mutane na biyu, ai nau'in aiki na biyu shine aikin haƙuri. Haƙuri, duk wanda aka yi masa abu ya yi haƙuri saboda Allah, yana da yadda zai yi ya rama ya ɗauki fansa, amma ya yi haƙuri ya bari, wannan Allah madaukakin sarki ya cire shi a wannan lissafin, shi zai biya shi. To nawa Allah zai biya shi? Eh, da wannan da wannan wanne? Da ƙirga maka 10 a aiki ɗaya zuwa 70 zuwa 700 zuwa fiye da haka, da a bar abin haka a buɗe, Allah ya ce ka bari kawai zan baka. Eh, na wanda bai da iyaka na wurin Allah ne, domin biya tana yin tsoka ne dace da wanda zai biya din, ko? Eh, yana da shi. In kuma yana da shi din, karimi ne, yana da kyauta, an gane?
To Allah madaukakin sarki kuma shine ma mai shi. Sannan kuma Allah madaukakin sarki na daga cikin sunayen sama alkarim. An gane? An gane kuwa? So idan an yi maka abu kana ma da yadda za ka yi karama, ɗaya ne cikin biyu. Ko dai ka ce Allah ya isa, ko kuma ka ce na yafi. Ka yi haƙuri ka ce ka yafi. Wanne muke yi? Eh? Wanne muke yi? Sai mu ga kamar in mun ce mun yafe mu mun cutu. Don an je gidan lahira ka ce Allah ya isa, abin da Allah zai biya ka da shi da aikin ladan wanda ya cuce ka nan za a biya ka gwargwadon abin da ya maka na cuta. Idan bai da aikin lada za a ɗibi gwargwadon zunubinka, gwargwadon abin da ya maka na cuta a ɗora masa. Idan kuka ce ka yafe, to idan an zo gidan lahira shi wanda ya yafe ladansa na wurin Allah. Wancan Allah madaukakin sarki ya faɗa ya ce su masu haƙuri ana biyan su ladansu ba tare da ƙirga ba. Inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. An gani? Wannan kuma Allah madaukakin sarki ya ce wa inta menene ayar? Idan kuka yi haƙuri, a'a, faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Wanda ya afwa ya yafi, sannan ya zo ya gyara al'amuran, to ladansa na wurin Allah. Wanne ka fi so a biya ka da ladan aikin wancan koko a'a Allah ya ce ladan ka na wuri na, ƙyale shi tafi ni zan biya ka. Wanne ka fi so? Eh? Wannan da baki kenan. Idan da gaske ne kar wani ya sake yin maka wani abu ka ce Allah ya isa, ka ce na yafe. Idan ka ce ka yafe to shikenan ladan ka na wurin Allah, shi zai biya ka.
Malam, wanda ya ce na barka da Allah ba.
Bai yafe ba. Ai shi ne Allah ya isa. An gane jama'a? Allah madaukakin sarki ya datar da mu. To a ɓangaren aikin lada kenan. Waɗannan nau'in mutane guda biyu, da masu haƙuri da masu azumi, ba sa cikin wannan lissafin na 10 zuwa 70 zuwa 700 ko a ninka sama da haka. In dai kai kana cikin masu haƙuri, haƙurin kuma nau'i uku ne. Akwai asabru ala ta'atin lahi, sannan akwai asabru an ma'asiyatin lahi, sannan akwai asabru ala aqdarin lahi mu'lim. Haƙuri wurin jajircewa ai wa Allah da'a, haƙuri wurin kauracewa saba wa Allah, haƙuri akan irin kaddarar da takan sauka wa bawa, irin kaddarar nan mai ɗaci, mai zafi, mai ciwo, mara daɗi. Wanda yake yin wannan haƙurin, to Allah ya yi alkawarin za a ba shi ladansa ba tare da an ƙirga ba. Wannan a ɓangaren waɗanda za a ba su ladansu na aikin da'a kenan. Masu aikin sabo kuma Allah madaukakin sarki zai bai wa kowa sakamakonsa. Aikin zunubi, in yayi aikin zunubi ɗaya, za a ba shi zunubi ne gwargwadon wannan aikin. Ba za a ce shi ma za a rubanya zunubin ya zama irin wannan aikin su 10 ba. Kaji karanci daga Allah, kaji falala, adalci Allah zai yi. Tunda iya abin da ya yi kenan, to iya abin da za a sami shi kenan. Wannan shine adalci. Wancan kuma dama falala ce. An gani? Kai aikin da'a, Allah ya tashi biyan ka sai biya ka da falalarsa. Kidayen ya fara daga 10 zuwa 70 zuwa 700 ko fiye da haka. In ma aikin na azumi ne ko haƙuri, Allah ya ce ka bar shi kawai, ba za a ƙirga ba.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a kaddun buzowa ne kawai ana zubawa haka za wa haka za wa haka. Haka Allah zai riƙa kamfatowa yana jibga maka lada akan azumi ko kuma haƙuri idan bawa yayi. Allah madaukakin sarki ya dace da mu. Allah ya ce wa hum la yuzlamu, kuma su bayi a wurin ba su sakamakon aikin su ba za a zalunce su ba. Zalunci dama iri biyu ne, an gane? Ko dai kai aiki ai maka kwange, ko kuma abin da baka yi ba na laifi a dora maka. An gane? Mun gane? To ba wanda za a ƙara mishi zunubin aikin da bai aikata ba, Allah ba zai wannan ba. Sannan babu wanda zai yi wani aikin lada saboda kawai wani mala'ika ko mala'ika mai rubutu na jan haushin sheki rubutawa, ba a haka. Wannan ina ake yi? A duniya. A duniya ake wannan. Mun gane jama'a? Wahum la yuzlamuna, duk aikin ladan da kai sai ka gan shi. Shine fa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara. Idan ka gan shi kuma aka tashi biyan ka, sai ka ga kirgan ya fara daga 10. Duk aikin barna da zunubin da mutum yayi, in dai ba tuba yayi ba, zai gan shi. Idan kuma aka zo ba da sakamakon shi, sai a ba da sakamakon daidai da wannan aikin zunubi din. An gane jama'a? Allah mabuwayi da ɗaukaka ya kore wa kansa zalunci, ya ce wa hum la yuzlamun, su ba za a zalunce su ba. Dama Allah mabuwayi da ɗaukaka baya zalunci. Zalunci kuma kamar yadda na ya mana iri biyu ne, ko dai mutum ya aikin laifin an tashi rubutawa a rubuta mai sama da abin da ya yi, ko kuma mutum ya aikin lada in an tashi rubutawa a rubuta mai ƙasa da abin da ya yi. Ba wanda za a yi wa Allah, ba wanda Allah zai wa bawa a ranar tashin alkiyama cikin wannan biyu. Haka Allah ya faɗa, ya ce wa la yazlimu rabbuka ahada, Ubangijinka ba zai zalunci kowa ba, ba wanda Ubangijinka zai zalunta. Ya kuma faɗa ya ce wa ma rabbuka bi zallamin lil abid, Ubangijinka bai zan wanda zai zalunci bayi ba. Sannan ya faɗa ya ce wa man ya'mal min as-salihati wa huwa mu'minun fala yakhafu zulman wala hadma. Wanda yayi aikin ƙwarai yana mumini, to kar ya ji tsoron zalunci a ki rubuta, a rubuta mai laifin da bai yi ba, wala hadma, ko kuma a tauye masa aikin da ya yi na lada a ki rubuta masa yadda ya yi ɗin nan. Haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ruwaito wani hadisi daga Allah madaukakin sarki, hadisi kudusi kenan, hadisin da al-Imam Muslim ya ruwaito. Allah mabuwayi da ɗaukaka ya ce, ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharrama fala tazalamu. Ya ku bayina, ni na haramta yin zalunci akan kaina, sannan na sanya zalunci a tsakaninku abin haramtawa, lallai kada ku riƙa zaluntar junan. An gane jama'a? Wannan ayar idan mun kalle ta za mu iya samun fa'idoji masu yawa a ƙarƙashin tafsirinta. Fa'ida ta farko, za mu ga akwai dalili ƙarara da ke nuna girman ranar tashin alkiyama. An gane? Domin wannan fa kaifa idza jama'nahum li yawmin la rayba fihi, ay litta'ajjub litta'zimi ne, kai mamakin irin girman ranar da za a tara su domin a ba kowa sakamakon aikin da ya aikata na alkhairi ko kuma kishiyar haka. Mun gane jama'a? Allah Maɗaukakin sarki ya dacar da mu. Fa'ida ta biyu, akwai dalili da ke nuna waɗanda ba su yi aiki na gari ba, ababen a kira su a jajanta musu. Masu aikata ayyukan sabo, masu aikata ayyuka na rashin da'a, abin a kira su a jajanta musu ne, domin girman wannan ranar ya wuce wasa.
Kuma Allah ba zai zalunci kowa ba a wannan rana, abin da kai sai an kawo shi kuma sai ka gani. An gane jama'a? Fa'ida ta uku, akwai tabbatar da akwai tashin alkiyama ba makawa, dan Allah ya ce li yawmin la raiba fi. Fa'ida ta huɗu, duk wanda ya kafirta ko kuma ya shakka game da tashin alkiyama, to wannan kafiri. Duk wanda ya karyata tashin alkiyama ko ya riƙa jin tantama da tababa, ya riƙa yin shakka anya ko da yiwuwan ai tashin alkiyama ɗin nan, wannan ya kafirta. Allah ya tsare mu. Domin Allah ya ce la raiba fi, babu tantama a cikinsa. Kenan tunda Allah ya ce ba tantama a ciki, wanda ya tantama a ciki ya kafirta. To me kuke tsammani game da wanda kuma ya karyata? Kun ga min babu aula ya zama kafiri ne shi ko? Allah madaukakin sarki ya tsare. Fa'ida ta biyar, ranar tashi alkiyama za fa a bayar da sakamako ne cikakke. Haka Allah ya ce wa wufiyat kullu nafsin ma kasabat. Cikakken sakamakon za a bayar. Wannan yake nuna cewa a duniya ba za a samu wani sakamako na aikin da'a da aka yi ba? Ko za a samu? Eh? Na? Za a samu? Ko kuwa a lahira ne kawai za a samu? A duniya ma akwai ribar kafa. An gane jama'a? Wanda ya bi Allah ya yi da'a, ya riƙa aikata ayyukan da Allah yake so, ya nisanci ayyukan da Allah baya so, Allah ya yi alkawarin zai raya shi a gidan duniya rayuwa mai tsafta. Wannan ba sakamako ba ne. Allah ya yi alkawarin zai raya shi a gidan duniya rayuwa mai daɗi. Zai rayu cikin natsuwa, zai rayu cikin kwanciyar hankali. Wannan ba sakamako ba ne. Sannan wani ma har ya samu yabo da jinjina daga bayin Allah. Haka ne? Wannan duka ribar kafa ne. Wani ya ta boyewa, ya ta boyewa, bai san a sani don kada abin ya shiga ciki, amma sai Allah ya nuna, sai dai ji ana yi masa godiya. Haka ne? Wannan duka ribar kafa ce. Amma ainihin sakamakon cikakke yana gidan lafiya. Allah ya yi alkawari a gidan duniya duk wanda ya ji tsoron Allah to sai ya samar masa mafita a dukkan rintsi da tsanani da kuncin da ya shiga. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, kuma Allah ya alkawarin zai azurta shi ta inda baya tsammani. Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Wannan duka ba sakamako ba ne a gidan duniya kafin a je gidan lahira. Idan aka je gidan lahira to ƙarshe kenan. Kai mafi girman sakamako ma da mutum zai samu na aikin da'a a gidan duniya shine Allah ya shiryar da shi. Ka san babu baiwa da ribar da ta wuce shari'a, da ta fi shari'a girma ba ta. Haka Allah madaukakin sarki ya faɗa, ya ce wallazina tadaw zadahum hudan wa atahum taqwahum. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Ka zama shiryayye, ka zama kana yin aiki na gari, wannan ya fi maka ka samu dukiya, ka samu kuɗi. A raba biyu, a ce ko dai shirya ko kuɗi, wanne za ka ɗauka?
Wala yanzu kuɗin ai ba kwanciyar hankali.
Tsakaninka da Allah wanne za ka ɗauka? Sai ka ce bari in ɗauki kuɗin, shiriyar ta zo daga baya. Ko ba haka ake yi ba? Inda mun gane cewa shiriya ta fi kuɗi, da ba mu riƙa cusa kawunanmu cikin ayyukan da Allah ya haramta don mu nemi duniya ba. Da ba maganar ƙarya, ba maganar ha'inci, ba maganar yaudara, ba maganar munafunci, ba maganar sata, ba maganar ƙwace, babu maganar dukkan wani abu da wani yakan yi don ya samu duniya cikin abin da yake na sabon Allah. Da ba a yi wannan ba gaba ɗaya.
Kila mun gane?
Na'am.
Amma haka ne? Haka ne? Akwai gyara.
Sosai.
Allah ya taimake mu mu gyara. Ka gane cewa shiriya da aiki na gari ya fi komai a rayuwa. Idan kuma ka fahimci haka, ka natsu da shi, ka bi hanyar shiriyar, to abin da kake nema ɗin na rufin asirin duniya wallahi zai biyo ka. Wallahi zai biyo ka. Za ka samu, ba za ka wulaƙanta ba a duniya, ba za ka tozarta ba a duniya, kuma za ka samu kwanciyar hankali da natsuwar zuci. Duka wannan yana cikin sakamako da ake samu a gidan duniya, sakamakon aikin alkhairi da mutane suke yi kafin a je gidan lahira. Wanda in aka je gidan lahira din kuma, to a can ne sai Allah mabuwayi da ɗaukaka ya cika maka ladan. Ƙarshen kuma cikan lada shine a sa mutum a gidan aljanna. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Mun gane wannan, jama'a? Idan da mun fahimci wannan fahimta mai kyau, to da ba wanda zai riƙa kosawa a aikin Allah da ake yi. Wani zai zo ana sallah ya ji kamar ya tsaki. Haka ne, saboda me?
Ko sa ya je neman duniya.
Wai ya bar shagon shi can gayi can, kuma yanzu ya san fasinja suna nan suna layi a ƙofar shagon.
Wallahi malam, yanzu masallacin da ne sallah yanzu na magariba.
Na?
Masallacin da ne magariba yanzu. Wallahi yanzu na an tare kama. Imamin ya shiga. Ina jin wasu abu da wannan shaf shaf.
Wai ai musu sharp sharp. Eh, kun ji ko?
Wannan magariba. Kawai wani ya yi.
Kun ji shi masallacin da ya magariba a yanzu. An tana ikama, liman ya shiga ya ce a Daidaita Sahu, ya ji wasu a baya suna sharp sharp.
Malam, a cikin satin nan na yi sallah a wani masallaci. Bayan gidan da sallar sai ina ji kamar sallan ba ta yi ba, saboda limamin raka'a biyu, aya biyu yake yi. Summa nazar, summa adbara wastakbar, Allahu akbar. Kawai yana bin wancan ya qara'u ma tayassara min al-Qur'an.
Ba za a ce sallah ba ta yi ba, in dai ya cika kowane rukuni yadda ya kamata. Amma kai ka san in duka aka haɗu a daidai a wurin niyya, a cika tsarki, a cika ruku'u, a cika sujada, a duk abin da ake aka yi daidai, da wanda ya karanta aya biyu da wanda ya karanta aya uku za su zama ɗaya? Ba ɗaya ba ne. A nan duniya mun yarda wanda ya masters ya wuce mai digiri a harkar neman duniya, amma a harkar neman lahira ne muke ganin a sallah da wanda ya karanta aya biyu da wanda ya karanta aya 10 ai duk ɗaya ne, duk sallah sallah ce. Nan ma sai ka ci ai duk certificate certificate. Mun gane jama'a? Akwai damuwa, Allah shi kyauta. Saboda haka ne manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce shi sanyin idansa, kwanciyar hankalinsa ma an sa masa wannan ne a cikin sallah. Wajo ya qurratu aini fi salati. In abu ya dami annabi sai gaggawa kawai ya shiga sallah, a nan ne zai samu natsuwa da kwanciyar hankali. Da kuma ba ka samun tashin hankali sai an shiga sallah. Duka ko za a ƙare, ko ba haka ba ne? Eh, akwai tsawaita wanda ya wuce kima, zai iya zama da cutarwa a ciki, ba a san wannan. Amma tsawaita wanda aka yi shi ne daidai gwargwado, bai kamata mu kosa ba. Allah ya datar da mu. Shi mumini dukkan ayyuka na gari sukan zama farin ciki zuciyarsa, sukan zama sanyin gidansa. An gane? Domin a duk lokacin da mumini ya shiga cikin aikin ibada, yakan riƙa jin wani abu ne guda biyu a cikin zuciyarsa. Abu na farko, yau gashi ya tsaya a gaban ubangijinsa masoyinsa, yana yin aikin da ubangijinsa ya sa shi.
An gane? Sai kaga ya ƙara samun natsuwa da ƙasƙantar da kai zuwa ga Allah madaukakin sarki da mayar da al'amarinsa zuwa gare shi. Abu na biyu, zai tuna wannan aikin da yake yi fa yanzu yana kwaikwayon masoyinsa ne, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Yanzu a wannan aikin annabi shine limaminsa sallallahu alaihi wasallam. Duk aikin da baka jin cewa annabi shine limamin ka, kai kai ne limamin kanka, to ka bari, ba aikin Allah ba ne. Shi yasa ba a san bid'a, domin duk wani aikin bid'a to ka sani annabi ba shine limamin ka a wannan aikin ba. Akwai dai limamin. Waye limamin? Wanda ya saka. Kuma yana da abin da zai baka na lada sai ya baka. Kaga akwai ɓata lokaci, akwai wahalar da kai a abin da yake ba lada, kuma sai an tambaye ka me yasa kai. Ba iya wannan kawai aka tsaya, banda ayyuka na sabo da ke shiga cikin wasu ayyukan bid'a din, ka tausaya ma 'yan bid'a, ka tausaya musu, ko ba za ka tausaya musu ba? Wai shi dan bid'a haushin shi ya kamata a je ne ko tausaya masa ya kamata a yi? Bari tambaye mu.
Tausaya mai za Tausaya mai za a yi.
Eh? Domin haka muke, ba haushin su muke ji ba.
Gaskiya.
Me ta musu wani irin farmaki, uslubin da ya kamata a yi amfani da shi ma da za su gane kuskure suke kai ba za a yi ba. Maimakon mu jawo su su gane abin da suke kai ba daidai ba ne, sai mu ƙara ingiza su. Annabi ba haka yawan mushrikai ba, ya zauna har da Yahudawa, ƙarshen ta'addanci kenan. Ma dan bai Yahude makocin annabi bai da lafiya, annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga ya gaishe shi. Ba Yahude ba, dan shi ba lafiya, annabi ya shiga ya gaishe shi. Sannan ya yi amfani da dama ya isar da sako. Ya ga alamun yaron nan mutuwa ne, ya ce mishi, ka ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Sai wannan yaro ya waiwaya ya kalli mahaifinsa, shi kuma mahaifin kunya ta kama shi. Ai wanda ka riƙe shi maki, ya riƙe ka maki, ya ga kai ka kyautata masa, in ya san abin da yake karimi ne ba la'imi ba ne ba shi, shi kenan ka gama da shi. Haka ne. Sai wannan bayahudan ya ce da ɗan shi, ya ce atsi Abal Qasim, ya ce kai da'a, ka amsa kiran baban Qasim. Yaron nan ya kalmar shahada, yana furta kalmar shahadan kuma ya cika. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya fito yana murna, yana farin ciki, yana cewa alhamdulillahi alladhi anqadhahu bi minan nar. Na gode ma Allah wanda ya amfani da shi wurin kuɓutar da wannan ya da ya amfani da ni wurin kuɓutar da wannan yaro daga fadawa wuta. Yanzu yin wancan tsarin muka ɗauka na adawa ba gaggautawa, ta ina za a samu wannan fa'idar? Za a samu? Ba za a samu. Saboda haka jama'a, mu kula da kyau. Aikin da'a idan kana yi, ka riƙa jin cewa yanzu kai kana yin aikin ne ga wanda ya halicce ka kuma yake da iko da kai, kuma a duniya ba wanda kake so kamar shi. Wannan zai sa maka da zuwa da kwanciyar hankali ko babu? Bugu da ƙari, ka riƙa yin aikin nan kana jin cewa yanzu kai limamin ka wanda ya fara yin wannan aikin ka biyo bayansa shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga anan kuma ba za ka yarda ka aikata bid'a ba ke. Mun gane jama'a, wanda wannan ya zama a cikin zuciyarsa, to.
To ko shakka babu ya dace. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Waɗannan su ne fa'idojin da Malam Usaimin ya kawo a ƙarƙashin tafsirin wannan ayar. Ban sani ba ko za mu kwana a nan. Sai mu kwana a nan, na san kila akwai 'yan tambayoyi. Ƙarfe da kuke yin isha?
Wancan abubuwa ai baya tafiya.
A ƙarfe da kuke isha ne tambayar da nake, eh?
Saura 20.
7:40 kuke yin sallar isha? Na? To 7:30 yanzu kaga aka kira sallah. Aka yan tambayoyin da aka yi sai ka ga bakwai saura 20 din ma yayi. Ai takwas saura 20 din ma yayi sai bi sallah. Eh? Kwana nan insha Allah sai Allah ya raya mu. Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah ya tara mu ni da ku duka alada. Wanda na yi kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ya yafe mu. Ya nuna min daidai din a inda yake, ya taimake ni ya bani ikon gyara. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa